Mun nemi sanata da ya taimake mu da wani ɓangare na makarantun gaba da sakandare. Ya ce mana wannan hima insha Allahu za a yi. Bayan wannan, sanata ya yi mana alƙawarin zai samar mana da gine-ginen ajujuwa guda shida, guda uku a firamare, guda uku a sakandare. Ya ce mana kuma ɗoriya a kai zai samar mana da mini stadium, wato filin wasan ƙwallon ƙafa a garin Garo. Sanata bai tsaya nan ba, ya ce al'ummar garin Garo su shirya, za a samar wa da hukumar civil defense matsuguni na dindindin, kasancewa suna matsuguni ne wanda ba na dindindin ba, na aro.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Sunana Naziru Abdulkarim, kuma ni ne sakatare na ƙungiyar Garo One Voice Association. Na zo daga garin Garo, ƙaramar hukumar Kabo.
Me ke tafe da kai wannan waje?
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka domin na miƙa godiya ta musamman zuwa ga Distinguished Senator Barau I. Jibrin, sanata mai wakiltar Kano ta Arewa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa na Najeriya. Godiya da na zo in miƙa godiya ce guda biyu. Godiya ta farko, godiya ta kasancewar sanata ya ba mu dama, ya ba al'ummar garin Garo dama ta hanyar wannan ƙungiya. Mun gana da shi a ofis ɗinsa da ke Abuja ranar 18 ga watan Nuwamba a shekarar ta gabata. Lallai wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi, kuma ba za mu manta da ita ba, domin sanata ya kira ta ranar 'yan Garo. So wannan ranar sanata ya mutunta al'ummar garin Garo, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Wannan godiya ta farko kenan. Godiya ta biyu da zan miƙa ga sanata shine aikace-aikace na alkhairi wanda sanata yake yi a ƙaramar hukumar Kabo da kuma Kano ta Arewa, kai da ma jihar Kano baki ɗaya. A bayyane yake sanata yana ƙoƙari wajen yin ayyuka na raya ƙasa. Wannan godiya ita ma ko shakka babu akwai ta a cikin makasudin abin da ya kawo wannan gidan rediyo mai albarka.
Banda godiya, ka ce akwai ɗayan da za ka yi, shi kuma menene kenan?
Eh, shine tuni. Domin mun tattauna da sanata a ranar 18 ga wata a ofis ɗinsa da ke Abuja akan al'amura da suka shafi ci gaban garin Garo, wanda da kansa ya ce tabbas ya ji daɗi irin wannan ziyara da muka kawo, kuma yana so ma ya ji daga bakin mu shin me muke buƙata. A wannan rana mun zayyana masa buƙatunmu na Garo. Ɗaya daga cikin buƙatunmu, mun gaya masa cewa muna buƙatar asibitinmu na Garo a ɗaga darajarsa wajen kayan aiki da gine-gine, kuma sanata ya mana alƙawarin insha Allahu za a yi wannan. Bayan wannan, mun nemi sanata da ya taimake mu da wani ɓangare na makarantun gaba da sakandare. Ya ce mana wannan hima insha Allahu za a yi. Bayan wannan, sanata ya yi mana alƙawarin zai samar mana da gine-ginen ajujuwa guda shida, guda uku a firamare, guda uku a sakandare. Ya ce mana kuma ɗoriya a kai zai samar mana da mini stadium, wato filin wasan ƙwallon ƙafa a garin Garo. Sanata bai tsaya nan ba, ya ce al'ummar garin Garo su shirya, za a samar wa da hukumar civil defense matsuguni na dindindin, kasancewa suna matsuguni ne wanda ba na dindindin ba, na aro. Ya ce za a samu musu da matsuguni na dindindin domin gudanar da ayyukan tsaro a wannan yanki, da domin kasancewa wannan civil defense area command ne. Sanata ya ce mana al'ummar garin Garo su shirya, da akwai ofa guda biyar ta federal government wadda zai ba wa wannan gari ta hanyar wannan ƙungiya. Ya ce ma a kawo sunayen, Allah ya da za a ba da su. Sanata bai tsaya nan ba, ya ce akwai wata gada da muka yi mai korafin ta, gada ta Magaga. Wani gari ne wanda ya haɗa ƙaramar hukumar Gwarzo da Kabo da ma Ƙaraye. Ya ce wannan gada dama shi ne ya ci gaba da aikinta, kuma ya ce muka tabbatar mai da cewa wannan fa aiki ya tsaya. Ya ce to insha Allahu wannan gada ita ma za a zo a ci gaba da ita. Bayan wannan gada, abu na ƙarshe wanda nake so in maka magana shine aikin wutar lantarki, wanda wannan aiki sanata shine ya ƙirƙire shi, kuma aikin ya zo ya tsaya. Wannan aiki zai taɓa rayuwar al'ummar tsanin hukumomi guda biyar, ciki har da Kaban da sanata ya fito daga ciki, da akwai ƙaramar hukumar Gwarzo, da akwai Bagwai, da akwai Sharaɗa, da akwai Rimin Gado, wanda wannan aikin wutar lantarki in aka samar da shi zai samar musu da wuta ta dindindin, wanda zai haɓaka ayyukan tattalin arziki na wannan yanki baki ɗaya.
Wai to wasu ba za su ce duba da cewa yankin naku gaba ɗaya da yake wakilta da yawa, ba ka ganin cewa aikace-aikacen a hankula suna ƙarasuwa za su zo har izuwa naku?
Na gode ɗan jarida. Na ce maka 18 ga watan Nuwamba muka tattauna da sanata. Sannan ayyukan da muka ba sanata cikin takarda, a ciki ya tsakuri iya waɗannan. Ya ce mana zai mana. Bayan su ma sanata bai rufe ba sai da ya ce sai ya mai da Garo mini city.
Wato ɗan ƙaramin alƙarya, ɗan ƙaramin birni. Saboda haka kuma mu mun san sanata, wannan kaɗan ne daga cikin aikinsa. Shi yasa na tabbatar maka da cewa sanata mai yiwuwa tunasarwar mu ba ta zuwa inda yake. Shi yasa muka ga ya dace mu zo mu amfani da wannan dama mu isar da saƙon mu zuwa ga Sanata Barau I Jibrin, da ya duba koken mu, ya duba al'ummar garin Garu, ya tuna gudunmuwar da muka bashi, ya tuna kuma gudunmuwar da za mu bashi a gaba, ya duba, ya taimake mu, ya ga dama fitar mana da waɗannan ayyuka na alkhairi wanda muka tattauna da shi a baya ko muka tunasar da shi a gidansa da ke nan jihar Kano.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga Sanata Barau I Jibrin shine zaman da muka da shi a Abuja ya buɗe wata ƙofa a matsayinmu na ƙungiya, domin bayan mun dawo al'umma sun ma fara mana wani ganin cewa kamar mun je mun fahimci juna ne da sanata, mun zo mun faɗa masa abin da ba shi kenan ba. Suna ganin ma kamar wata harƙalla muka je mun kula da sanata. Saboda haka muna roƙon sanata da ya taimake mu mu a matsayinmu na wakilan al'umma, sannan kuma ya taimaki ita shi kansa, ya zo ya wanke wannan tunani da al'umma suke mana, suke masa, domin gabatar da waɗannan ayyuka da aikace-aikace na alkhairi a garin Garo da ƙaramar hukumar Kabo baki ɗaya.